Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 11 ga watan 8 shekara ta 2023 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma muna so mu ba da saƙo ga al'ummar duniya, akwai buƙatar mu sanya ƙasashen nan namu na Afirka a cikin addu'o'inmu. Musamman akan dambar wannan da take faruwa tsakanin ECOWAS da ƙasar Nijar. Wanda mu muna kallon ta ma kawai dambarwa ce tsakanin Najeriya da Nijar. Domin ba wani abu ba ne, ECOWAS shine Najeriya. Kuma wato da Nijar da kuma arewacin Najeriya, wato a wurin hukuma ne kawai suke daban-daban. Amma da addininmu da mu'amalanmu da al'adunmu duka gabaki ɗaya iri ɗaya ne tsakanin mutanen arewacin Najeriya da kuma mutanen ƙasar Nijar. Kuma a tarihi ma ƙasa ɗaya ce Najeriya da Nijar. Tsohon Bature ne aka kalkasa ya koma akwai Najeriya daban, akwai Nijar daban. Amma ka sani wannan rabawa a kan takarda ne kawai take a hukumance. Amma ga dukkan al'amurorin da muke yi, harkokin kasuwancinmu, ga kuma auratayya tsakaninmu da su, ga zumunci. Saboda haka duk lokacin da aka ce bari a ƙaddamar da yaƙi ga mutanen Nijar, kamar ka ce bari a yi yaƙi ne da mutanen arewacin Najeriya, don ga mu'amala babu wani bambanci. Kuma Allah ya sani mu ba mu goyon baya akan a kai hari na yaƙi ga 'yan uwanmu mutanen ƙasar Nijar. Kuma ba wai wata ƙungiya ta al'ummar musulmi ba. Duk wani mutum da ka sani na arewacin Najeriya, ko Kirista ne, in dai mai hankali ne, to baya goyon bayan wannan abu. Kuma bai kamata mu manta da tarihi ba, duk wanda ke karanta tarihi ya sani 1967, wato shekara 56, kada mu manta da irin gudunmuwa da Nijar ta bawa Najeriya lokacin yaƙin basasa, sadda wani ɓangare daga cikin Najeriya ya yi ƙoƙarin ɓallewa. Gwamnatin tarayya ta tada mutane musamman ta aika su ƙasar Nijar ta nemo alfarmarsu cewa ya kamata su goyi bayan mutanen Najeriya a karya waɗancan masu so su ɓalle. In kana karanta tarihi zaka ga cikin jakadun da aka aika akwai Hassan Usman Katsina, akwai kuma Ali Aqilu, akwai Mamman Bashar Sarkin Daura lokacin yana minista, akwai Ado Wali, duk suna daga cikin wanda aka aika domin Nijar ta bada gudunmuwa, kuma ta bada gudunmuwa, aka ci galaba, aka samu rinjaye, Najeriya ta wanzu ta koma ƙasa ɗaya. To dalilin wannan ni Yahaya Masussuka ina kira ga dukkan malamai na kowane ɓangare da kuma duk mai faɗi a ji na kan kowace irin kujera da yake da muryar da zai faɗi a saurare shi. Ina da buƙatar mu yi ƙoƙari, wato mu yi nasiha ga shugaban ƙasanmu na Najeriya mai girma, wato Bola Tinubu, cewa ya kamata ya karkato hankalin shi akan matsalolin da ke damun cikin gida Najeriya.
Ahmed
Kada mu manta, har yanzu matsalar Boko Haram ba shasharewa ta gaba ɗaya ba. Akwai matsala ta 'yan fashin daji, akwai matsalar Biyafara, akwai matsalar IPOB, wadda duk matsaloli ne da ke nan cikin ƙasa Najeriya. Akwai ƙuncin rayuwa da ake ciki, akwai matsala ta tashin farashi, yau ka sai abu gobe ya tashi. To ya kamata duk mai faɗa a ji mu karkato hankalin shugaban ƙasarmu kan ya maganin matsalolin da ke damun cikin ƙasa. Yaushe muka gama da waɗannan matsaloli har za mu yi ƙoƙari yanzu mu kunna kanmu kan wata matsala wadda in mun zunguro ta ba mu san iyakarta ba? Fitina mai tada ta ya san sadda zai tada ta, amma wallahi bai iya mata limit ya ce fitinan nan in na tada ki tsaya wuri kaza, wallahi baka da iko kanta. Kana da iko kanta akan ka fasa tada ta, amma in ka tada ta wallahi baka da iko kanta. Saboda haka ni ina mai bada shawara kamar yadda Alkur'ani ya ce mana, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wanda in kuka zunguro ta ba ku san iyakar wanda za ta taba ba. Kuma idan yanzu ana ƙoƙarin yin yaƙin nan ne don ƙoƙarin wato nuna ƙauna ga mai girma shugaban ƙasa Bazoum wanda aka tunkuɗar da mulkin shi. To Cewa a kai wa ƙasar Nijar hari ba nuna soyayya ba ce gare shi. Domin baka da makamin da in ka aika shi ƙasar Nijar zaka ce to kai makami ka ware Bazoum, ka ware masoyan Bazoum. Baka da iko akan wannan makamin. Ashe ya kamata to mu yi amfani da hankalinmu, tun da bamu da wannan, ba mu san iyakar waɗanda za a halaka ba da in aka kai wannan harin. Kuma kan mu manta, mulkin nan fa ɗan Nijar ne ya ansa wurin ɗan Nijar. Da haka sauran al'ummar waje, mene ne yake gabanmu? Shine mu yi ƙoƙarin taya su da addu'a da kuma duk wata gudunmuwa da za mu iya badawa ta hanyar ruwan sanyi ba ta yaƙi ba, yadda za a yi a warware wannan matsalai. Domin juyin mulki ba kansu harau ba. Kan mu mance, mu mutanen ƙasar Najeriya, zamanin Obasanjo yana mulkin soja, 1979 aka yi zaɓe aka ba Shagari mulki. Shagari ya yi mulki tun daga 1979 ɗin nan har zuwa 1983, sai da ya yi hudun shi na farko, sannan kuma aka sake zaɓe shi ya ci mulki karo na biyu. A karo na biyu, Janar Muhammadu Buhari ya yi masa juyin mulki a 1983 ɗin. To, a lokacin da ya mashi juyin mulki, kar mu manta Amerika tana turba dimokuraɗiyya. Haka ita ma Ingila tana turba dimokuraɗiyya, wanda Ingilan nan ita ce ta rene mu. To, kar mu manta ya aka yi Amerika da Ingila mu ba su kawo mana hari ba, suka ce don me aka yi haka. Sai da muka zauna cikin mulkin soja har zuwa 1999, shekara 16. Amma da aka bi abun cikin ruwan sanyi, aka dawo da mulkin nan na dimokuraɗiyya. Yau ana cikin mulkin dimokuraɗiyya shekara 24, wanda har shi wanda ya juyin mulkin shi ma ya shigo dimokuraɗiyya, ya yi mulki na shekara 8 ɗin shi ya yi ya gama, ba ƙasar da ta kawo mana yaƙi. Da haka me zai hana mu yi amfani da hankalinmu da tunaninmu? Ina tunaninmu, ina hankalinmu, ina sanin ya kamata, mutuntaka kadai ai ya kamata a yi amfani da ita a ce to ya za a yi mutanen da suka yi shekara aru-aru suna zumunci. Duk wanda ke duniya ba wanda ya sai ya gaya maka ga ranar da aka fara zumunci tsakanin Najeriya da Nijar. Duk wanda ya tashi shekara ɗaruruwa ya ga abun ne. To ya za mu yau rana tsaka? Zaman duniya ne fa ba na lahira ba. Wanda juyi-juyi ne, wata rana ana nan zaka ga wannan abun ya dawo ya wuce. Saboda haka ni ina mai ba da shawara ga duk mai faɗi a ji, malamai mu tashi tsaye, masu mulki masu faɗi a ji, a yi ƙoƙari a tashi tsaye, gwamnonin arewacin Najeriya mu tashi tsaye, mu yi ƙoƙari mu ba wa shugaban ƙasar mu shawara cewa wannan fitina ko da wasa a daina ambata yaƙi ko kai hari, mu yi ƙoƙari a bi hanyar ruwan sanyi a sasanta su su zauna lafiya. Mu kuma mu waiwayo kan matsalolin da ke damun mu. Yan sojojin ECOWAS ɗin nan da ce mana aka yi sojojin ECOWAS za su zo Najeriya su yi mana maganin 'yan fashin daji ko su yi mana maganin matsalolin tsaro da ake fama da su, sai mu ce maraba da su. Amma yanzu fitintunu da ke cikin Najeriya bila adadin, amma duk ba su isa ba a ce za a zunguro wasu. Wannan abun ba abun da za a yi shiru ba ne. Duk wanda ya shiru ka sani in fitinan nan ta faɗo wallahi ba za ta ware ka ba. Saboda haka mu kula. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.